Ya dawo.
Mai da shi 2011, gwanin amana ɗan baiwa.
Salam salama al'umma, ku zo ku ji ni.
Ya dawo.
Ku bani dama, zan roƙe ku ne ku bi ni.
Jangwarzo.
Kawu Sumaila, roƙo na ku ba shi tuta.
Ya dawo.
Farin jakada dama shi ake buƙata.
Jangwarzo.
Gashi bai da ruwa, bai ya fariyar wadata.
Ya dawo.
Bai da hankali, komai zai yi bai buƙatar gaggawa.
Kawu Sumaila.
Jangwarzo.
Akan wakilci.
Ya dawo.
Mai da shi 2011, gwanin amana ɗan baiwa.
Sumaila ta kai, komai zan faɗa kansa.
Ya dawo.
Kuna da shaida ko kun ce kuna da amsa. Tana da masa su ko 'yan Kano gurasa.
Ya dawo.
اللهم إنا نسألك، اللهم إنا نسألك كل خير، اللهم إنا نسألك كل خير، ونعوذ بك من كل شر، ونعوذ بك من كل شر. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى، اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى. هو الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا غفار يا قهار يا رزاق يا فتاح يا عليم. اللهم اجعل بركات في هذا الوطن نيجيريا. اللهم اجعل بركات في هذا الوطن نيجيريا. اللهم إنا نجتمع في هذا المكان البرتقال نيجيريا. اجعل بركات في اجتماعنا هذا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم عليك بأعداء هذا الوطن نيجيريا. اللهم عليك بأعداء هذا الوطن نيجيريا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mr. Speaker, with me is a petition brought by the
Mai girma shugaban majalisa, na kawo kuka ne da ƙungiyar mazauna rukunin gidajen gwamnatin tarayya da ke Sharaɗa ta biyu a jihar Kano suka kawo akan hukumar kula da gidajen gwamnatin tarayya Abuja, domin an zuga musu haraji mai nauyi na naira miliyan 1 zuwa naira miliyan 4, bayan da yawa daga cikinsu 'yan rabbana ka wadata mu ne. Mai girma shugaban majalisa, suna neman wannan gida ya taimaka musu akan wannan lamari da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Ya Allah sarki na abin gadara.
Ya dawo.
Ce ka bani sa'a ya Allah da ɗan basira.
Jangwarzo.
Cikin halittu Allah sa in zama ishara.
Ya dawo.
Ce farar ishara mai kyau wacce za a ce min ɗan baiwa. Kawu Sumaila.
Jangwarzo.
Kudin wakilci.
Ya dawo.
Mai da shi 2011, gwanin amana ɗan baiwa.
Kawu Sumaila.
Jangwarzo.
Akan wakilci.
Ya dawo.
Mai da shi 2011, gwanin amana ɗan baiwa.
Kawu Sumaila.
Jangwarzo.
Associate myself with the mover of this motion.
Na miƙe ne domin in ba da goyon baya ga wanda ya gabatar da wannan ƙuduri, kuma na yaba masa sakamakon abubuwan da ya yi ga al'ummar jihar Kano da na wasu yankunan ƙasar nan. Mai girma shugaban majalisa, ni mutumin Kano ne, kuma rahoton da muka samu yau, musamman daga ranar Litinin zuwa wannan lokaci, daga mazaɓata da kuma garinmu Sumaila, ƙaramar hukumar Sumaila a jihar Kano, sama da mutum 50 zuwa 70 a yanzu haka suna asibiti. Yawansu kuma sai daɗa ƙaruwa yake. Ainihin matsalar da ke faruwa, ya mai girma, a bayyane yake cewar sai wannan majalisa mai albarka ta ɗauki mataki na musamman cikin gaggawa. A don haka muke roƙon majalisa ta ba da amincewarta ga wannan ƙuduri domin a samu sauƙin zartar da shi, domin ba da dama ga gwamnatin tarayya ta aiwatar da shi, ba don komai ba sai don sahihancin dalilan da aka gabatar. Duk da cewa gwamnatin jiha da ƙaramar hukuma suna bakin iyawarsu na ganin an magance matsalar, amma duk da haka muna buƙatar kulawa ta gaggawa daga gwamnatin tarayya. Wannan shine bahasina, mai girma shugaban majalisa.
Actually, Mr. Speaker,
A ƙashin gaskiya, mai girma shugaban majalisa, mun saurari gabatarwar wanda ya kawo wannan ƙuduri gaban majalisa, kuma wajibi ne mu yaba masa saboda ƙarfin zuciyarsa da kuma fahimtar irin ƙalubalen da ke tunkarar ƙasarmu a yau ko kuma wasu yankunan ƙasar nan.
Actually, Mr. Speaker,
A zahiri, mai girma shugaban majalisa,
these people
Waɗannan mutane
They are hiding under Islamic shadow to cause
na fakewa da addini domin su kawo rudani a ƙasar nan.
Mr. Speaker,
Mai girma shugaban majalisa,
Islam,
addinin Musulunci
it is very clear
addini ne da ya fayyace komai,
which always protects
wanda a koyaushe yake kare dukiya da rayukan al'umma
of citizens. There is no provision in
Babu wani tanadi a addinin Musulunci
Order, please.
go against
da ya kyala kowane ne
either citizens
ga al'umma
or security agencies in the name of
ko kuma jami'an tsaro da sunan addini.
The name of Islam
Shi Musulunci yana nufin zaman lafiya ne, kuma annabinmu
and our prophet spent his
ya shafe tsawon shekaru 23 yana wa'azantarwa akan zaman lafiya da haɗa kan jama'a su fahimci bambance-bambancen da ke tsakaninsu domin yin aiki tare.
preaching The prayer
Bayanin ƙudurin da aka gabatar abu ne da kowa ya fahimta,
Actually, there is need
domin akwai buƙatar jami'an tsaro
to work hard
su yi aiki tukuru,
and it is a duty for Nigerians,
kuma haƙƙin kowane ɗan ƙasa ne, musamman waɗanda ke ɗaukar kansu a matsayin malaman addini ko shugaban addini,
as religion, cleric or religious scholars, inform security agencies
sanar da hukumomin tsaro kuma su tona asirin ɓata garin mutanen irin waɗannan
very dubious characters of some people who are calling themselves a Muslim.
da ke kiran kansu Musulmi.
Mr. Speaker,
Mai girma shugaban majalisa,
when you go into the content,
idan aka yi la'akari da salon wa'azin irin waɗannan mutane
people are preaching, how they are attacking
da yadda suke takalar jama'ar ƙasar nan,
innocent Nigeria, it is contrary to Islam.
ya saba wa karantarwar addinin Musulunci. Ga misali, suna yaɗa manufar cewa ilimin boko haramun
They keep saying that Western
Order, please. Order, colleagues.
Whoever attend Western education
kuma duk wanda ya ilimin boko bai yi imani da Allah ba.
Mr. Speaker, the one who is this kind of agitation,
Mai girma shugaban majalisa, duk wanda ke irin wannan ba yana yi ne domin addinin Musulunci ba. Musulunci ya yi horon a nemi ilimi a duk inda yake.
Wherever it is. It is with knowledge that you understand understand your problem, hard through the education to
Da ilimi ne za ka iya gane kanka, ka fahimci matsalolinka, kuma ka samu damar yin aiki da ilimin wajen inganta al'amuranka na yau da kullum.
I think we have to support this motion.
Order, please.
A don haka nake ganin akwai buƙatar mu ba da goyon baya ga wannan ƙuduri domin an gabatar da shi ta hanyar da ta dace.
I so
2011 gwanin amana ɗan baiwa.
Kawu Sumaila.
Associate myself with the mover of this motion.
Na miƙe ne domin in ba da goyon baya ga wanda ya gabatar da wannan ƙuduri, kuma na yaba masa sakamakon abubuwan da ya yi ga al'ummar jihar Kano da na wasu yankunan ƙasar nan. Mai girma shugaban majalisa, ni mutumin Kano ne, kuma rahoton da muka samu yanzu, musamman daga ranar Litinin zuwa wannan lokaci, daga mazaɓata da kuma garin Sumaila, ƙaramar hukumar Sumaila a jihar Kano, sama da mutum 50 zuwa 70 a yanzu haka suna asibiti, yawansu kuma sai daɗa ƙaruwa yake. Ainihin matsalar da ke faruwa, ya mai girma, a bayyane yake cewar sai wannan majalisa mai albarka ta ɗauki mataki na musamman cikin gaggawa. A don haka muke roƙon majalisa ta ba da amincewarta ga wannan ƙuduri domin a samu sauƙin zartar da shi, domin ba da dama ga gwamnatin tarayya ta aiwatar da shi, ba don komai ba sai don sahihancin dalilan da aka gabatar. Duk da cewa gwamnatin jiha da ƙaramar hukuma suna bakin iyawarsu na ganin an magance matsalar, amma duk da haka muna buƙatar kulawa ta gaggawa daga gwamnatin tarayya. Wannan shine bahasina, mai girma shugaban majalisa.
To ɗan majalisa mai wakiltar Sumaila da Takai, Suleiman Kawu, domin ya sake gabatar da ƙudurinsa a karatu na biyu.
My name is Suleiman Abdulrahman Kawu.
Sunana Suleiman Abdulrahman Kawu, ina wakiltar yankin ɗan majalisar tarayya daga Sumaila da Takai a jihar Kano. Mai girma shugaban majalisa, kafin na gabatar da wannan kuduri, akwai wasu 'yan majalisa da suke son mara mun wajen gabatar da wannan kuduri, duk da cewar babu sunayensu a nan, wato Emmanuel Jume da Injiniya Faruk Abdullahi. Ya shugaban majalisa, kuduri ne na gyara kundin tsarin mulkin ƙasa na gwamnatin tarayya, daftari mai lamba 60, doka ta 23 ta shekara 2004, domin ba da dama ga mataimakin shugaban ƙasa da mataimakin gwamna su samu damar karɓar ragamar shugabanci tare da zartar da aikace-aikacen shugaban ƙasa da na gwamna a duk lokacin da ba sa nan ko kuma idan sun gaza wajen gabatar da aikinsu.
Right, second Honorable Alhassan. I am Comrade Alhassan Uba Idris.
Sunana Comrade Alhassan Uba Idris, mai wakiltar yankin Majalisar Tarayya ta Dala daga jihar Kano, ɗan jam'iyyar ANPP. Na miƙe ne domin goyon bayan mataimakin shugaban marasa rinjaye a majalisa, Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, akan ƙudurin da ya gabatar. Ina goyon
Honorable Kawu Sumaila.
Mr. Speaker, honorable members, this amendment of section 145 and section 146
Mai girma shugaban majalisa, 'yan uwana 'yan majalisa, wannan ƙudurin gyara na sashe na 145 da sashe na 106 an gabatar da su ne domin samun damar miƙa mulki na wucin gadi ga mataimakin shugaban ƙasa da mataimakin gwamna a yanayin da shugaban ƙasa ko gwamna suka kasa ko suka yi wasarere
is all set to the Senate President
wajen miƙa rubutacciyar buƙata ga shugaban majalisar dattawa ko shugaban majalisar wakilai na rashin samun damar kasancewarsu a kujerunsu idan wani yanayi ya bujuro.
or any Arise, either by health
ko bisa dalilin rashin lafiya na tsawon kwanaki 21.
If this amendment is passed, Mr. Speaker,
Idan aka zartar da wannan ƙudurin doka, ya mai girma, zai ba da dama ga mataimakin shugaban ƙasa ko mataimakin gwamna su samu damar ci gaba da gudanar da aiki a madadin shugaban ƙasa ko gwamna.
Mr. Speaker,
Ya mai girma, kowa ya sani cewar
common knowledge to Nigerians that we are in very
muna cikin wani mawuyacin hali a ƙasar nan.
Some of eminent Nigerians
Wasu mashahuran mutane a ƙasar nan na kira ga majalisar ƙasa
the National Assembly to act for the current situation
ta yanke hukunci game da halin da shugaban ƙasa na yanzu ke ciki.
When you go into the content
Idan kai la'akari da abin da ke ƙunshe a daftarin sashe na 145, kusan sai a ce ya nuna ƙarara ba abin da za mu iya yi.
we pass this amendment By additional second clause.
A don haka, idan muka amince da wannan ƙuduri ta hanyar yin gyara ga sashe na 145, zai magance matsalar makamanciyar wannan a nan gaba.
Mr. Speaker, when we go into section 146, it mentions
Ya mai girma, idan muka duba sashe na 146, an bayyana dalilan da za su iya ba da dama shugaban ƙasa ko gwamna su iya rasa matsayinsu. Amma waɗanda suka rubuta daftarin tsarin mulkin sun kawo wani muhimmin al'amari,
A temporary incapacity.
Wato wani yanayi na gazawa ta ƙanƙanan lokaci.
146(1), it read like this.
Mataimakin shugaban ƙasa zai iya riƙe matsayin shugaban ƙasa idan wannan matsayi ya kasance babu kowa a kai bisa dalilin rasuwa ko ajiye aiki, tuɓewa ko rashin samun dama ta dindindin, ko tuɓe shugaban ƙasa bisa dalilai da aka bayyana a sashe na 143 da sashe na 144 na wannan kundin tsarin mulki. Gyaran da ake son yi a wannan sashe shine, ya mai girma, akan batun gazawa ta wucin gadi ko gazawa ta dindindin, mataimakin shugaban ƙasa ya samu damar yin aiki a matsayin shugaban ƙasa ko mataimakin gwamna ya yi aiki a matsayin gwamna har zuwa lokacin da shugaban ƙasa ya dawo kan aikinsa. Abin da aka aiwatar a sashe na 145 a aiwatar da shi a sashe na 190 da sashe na 191, wanda ya magana akan gwamnonin jihohi. Wannan.